Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban lauya Falana ya sha albashin maka Babangida a kotu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Lauya mai kare hakkin bil'adama Femi Falana San ya sha albashin maka tsohon shugaban mulkin soja Janar Ibrahim Babangida a kotu bisa rawar da ya taka wajen take hakkin bil'adama da dama. Falana ya tuna yadda a lokacin fafutuka a ranar 12 ga watan Yuni zanga-zangar lumana ta barke a faɗin Najeriya. Ya bayyana cewa Babangida ne ya bada umarnin kama fitattun 'yan gwagwarmaya irin su Marigayi Chief Gani Fawehinmi, Dr. Beko Ransome Kuti da shi kansa. Ya bayyana cewa an kama su ukun kuma aka kai su Abuja, inda aka tuhume su da taro ba bisa ka'ida ba, haɗin baki da tayar da zaune tsaye a gaban babban kotun majistare. Falana ya yi karin bayani kan tuhumar tayar da zaune tsayen, yana mai cewa an tuhume su ne saboda wallafa sakamakon zaɓen da IBB yake bayyanawa, wadda a lokacin aka ɗauka a matsayin laifi. Ya ce lokacin mulkin soja na wancan lokacin ya yi imani cewa idan aka yi shiru da su tare da tura su gidan gyara hali na Kuje, zanga-zanga za ta tsaya. Bugu da kare, Falana ya cancaki rashin neman afuwar da IBB ya gaza yi kan soke zaɓen ranar 12 ga watan Yuni. Ya bayyana cewa gazawar IBB. Bugu da kare, Falana ya cancaki rashin neman afuwar da IBB ya gaza yi kan soke zaɓen ranar 12 ga watan Yuni. Ya bayyana cewa gazawar IBB wajen yarda da zalunci da aka yi masa da wasu ta nuna rashin ɗaukar alhaki abubuwa da suka faru. Ba a ba mu haƙuri ba bisa kama mu tare da tsare mu ba bisa ka'ida ba, saboda haka zan kai Janar Babangida kara kan take hakkin bil'adama da ya yi, in ji Falana. Yayin da yake nazari yanayin siyasan gaba ɗaya, Falana ya nuna cewa a shekarar 1985 IBB da abokin aikinsa sun yi alƙawarin barin mulki a shekarar 1990. Sai dai yayin da shekaru ke tafiya, IBB ya ci gaba da jajirce jinkirta saukarsa daga mulki har zuwa shekarar 1993. Falana ya kara da cewa 'yan gwagwarmaya sun shirya zanga-zanga da dama don kalubalantar mulkin soja, ciki har da gangami IBB Must Go da ta yi fice. Ya kuma bayyana cewa shi da abokin fafutukar Dr. Beko Ku da Chief Fawehinmi an jefa su a kurkuku, an hana su ganawa da lauyoyinsu, kuma an tilasta musu kare kansu a kotu. Don haka ya ce ba su yi shakka ba wajen kalubalantar mulkin IBB saboda zaluncinsa. Falana ya kuma sake waiwaya kan kisan ɗan jarida Dele Giwa, yana zargin cewa gwamnatin IBB ta kashe shi ba tare da wani dalili ba. A cewarsa, martanin mulkin soja kan kisan Giwa da yunkurin ɓoye gaskiya wani ɓangare ne na yadda aka saba yi da aka ga da dama ba tare da hukunci ba. Ya ce duk da alkawarin gudanar da bincike a bainar jama'a a farko, gwamnati ta dakatar da duk wani yunkuri na gurfanar da masu hannu kisan jama'a. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.